Assalamu alaikum. Wato akwai wasu wanda suka turo min tambayoyi. Akwai tambaya ta farko, wato inda suke son a yi ƙarin bayani akan wannan jirgi na Amurka, wato Air Force One, wanda ya tashi a shekarar jiya zai tafi Switzerland, ya samu matsala ya dawo, aka canza ma shugaban ƙasa jirgi. Sannan akwai tambaya ta biyu a inda akwai wanda yake ta tambaya na wani mai bibiya na sosai, MK2, inda ya ce yana son a masa bayani akan shugabancin ƙasar Afghanistan na yanzu. So bari mu fara da wannan jirgi saboda ya dan jawo cece kuce, mutane na suna ta tambaya me ya faru. To abin da ya faru shi da shekaran jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai tafi summit, wato na tattalin arziki a ƙasar Switzerland a Davos, a inda jirgin sa bayan wato minti 30 da shiga, wato da tashi, a inda jirgin sa, wato akwai wani wuri, akwai wani ɗaki a cikin jirgin ko kuma wani wuri, cabin ake ce mai, a inda yakan tattauna da 'yan jaridu. Suna cikin tattaunawa sai wutan cabin din ya ɗauke na wasu seconds haka. To ɗauke wanda yi, to kun san su a irin waɗannan ƙasashe Turawa ba sa wasa da irin abubuwa kaɗan ƙarami za ku ɗauka abin nan, nan da nan suka abin nan, aka ce a dawo da jirgin saboda wannan ɗaukewar na wannan seconds ɗin. Aka ce a dawo da jirgin, aka dawo da jirgin a Joint Base wato Andrew, Joint Base Andrew, a nan inda ake yawan ajiye jiragen wato shugaban ƙasar America. To inda aka ɗauki Air Force 2, aka ɗauki Air Force 2, shi Air Force 2, to abin da ya kamata ka gane, ita Air Force 1 wato lakani ne, ba wai sunan jirgi ba ne. Duk jirgin da shugaban ƙasar America ya hau sunan shi Air Force One. Duk jirgi idan zai hau Nigerian Airways, sunan jirgin Air Force One. To wannan lakani ne wanda, amma ainihin sunan jirgin wannan Air Force One shine V25A. Sunan jirgin kenan, V25A presidential jet na America kenan, dooms, wato kololuwar jirgi na America. So sannan Air Force 2 shine C32, shi kuma yawanci mataimakin shugaban kasa yake hawa wannan jirgi, wanda da aka maida wannan jirgi sai aka ɗauko wannan wato C23, wato C23 sai aka tafi da shi. To abin da ya faru kenan, wato inda mutane suke ta tambaya. So this is exactly abin da ya faru, wanda ke babu wani bayanin cewa a'a, wata ƙasa ne ta ta kai hari, a'a, ko kuma ita Amurka ta zo tana zargin wata ƙasa, ko wata ƙasa ta ikirarin ita ta haddasa. A'a, wannan abu da ya faru kenan, kuma yakan faru. Wato dan adam ne suka yi wannan jirage. Akwai Ilyushin Il 96-300 PU na Rasha, wato the flying Kremlin, kamar shi wannan din is a flying White House, wanda yake sukan samu irin wannan matsaloli from time to time, wanda yake an sani wato dan adam ne ya yi su, kuma dan adam tara ke bai cika goma ba. So ya kamata mutane su fara akwai ba akwai dole ne a samu matsaloli, it's not perfect. So wato ita wannan wato Air Force One ɗin, kar ku manta, ta tun wajen 1950 aka kirkire ta. Wannan jirgi Air Force da shugaban kasa tun 19 ta kai shekara 50 da wani abu ana operation a kanta, kuma ita ɗin ce, sai dai a ɗan mata fenti, a ɗan ana ta ƙara mata na'urori, ana sabunta da sauransu. A inda shugabannin ƙasa sun yi complaint ɗin cewa kamata a canza, ya daɗe ya tsufa, wanda yake shi Barack Obama a lokacinsa sai ba da kwantaragin a canza, shine za a yi V25B. Yanzu wannan V25A ne, yanzu za a yi V25B wanda zai fara aiki 2027 zuwa 2028, wanda yake tuni an riga an kusa kammalawa. To wannan shine abin da ke faruwa, wanda yake kuma abubuwa da yawa sun faru a baya, ba wai karan farko ba kenan. Ga wanda ce muku isa perfect. A karan farko a 1984 Ronald Reagan ya jirgin Air Force One din, wannan V25 ɗin nan, ya taɓa samun matsala yana cikin tafiya, a inda aka samu matsala da vent, pressure vent na cikin jirgi, wato inda magudanan iska na cikin jirgin ya samu matsala, aka sauka, aka sauko, aka gyara kafin aka ci gaba tafiya. Sannan a 2004 George Bush Jr., wato shi ma ya tafi Tennessee, wani wuri bayan 9/11 attack, ya tafi wannan wuri a inda wato fuka-fukan jirgin suka samu matsala, shi ma sai da aka gyara fuka-fukan jirgin. Sannan a wani jirgin ma aka sashi aka tafi da shi kafin aka gyara wannan. Sannan a 2006 ya tafi shi George Bush Jr. har ila yau ya tafi economic summit, kamar inda shi wannan Donald Trump ya tafi wannan economic summit din na shekaran jiya, shi ma ya tafi wannan economic summit din a Vietnam, a inda jirgin ya samu shi ma kusan irin wannan matsala din, a inda aka sauka da jirgin, wato wajen saukan jirgin ma sai tayoyi guda shida suka faffashe, tayoyi guda shida.
Suka farfashe na wannan jirgin. A haka aka bar jirgin a wurin, aka kewaye shi, aka ɗauko wani jirgi, aka taho da wani jirgi, aka ɗauki shugaban ƙasa, aka tafi da aka bar jirgin a wurin. Wannan Air Force One ɗin V25A. To sannan kuma a 2014 Barack Obama ya tafi yawon campaign a Connecticut, wata jiha ce a America, a inda shi ma nan jirgin ta samu matsalan fuka-fukai, wanda sai da aka dira a wannan airport na Connecticut, aka je aka ɗauko Air Force 2, aka zo aka tafi da Barack Obama, aka bar wannan jirgi a wannan lokacin. Ita ma kusan electrical problem. So an samu irin wannan matsaloli da shi wannan jirgi din. So wannan dai abubuwa da muka sani abin da ya faru kenan, wanda tuni an za an ce shi Donald Trump ya ce ai gaggauta gama wancan jirgin, kada a kai 2027. To wannan abu da ya faru kenan. So dangane da wanda ya tambaya kan shugabancin ƙasar Afghanistan, ƙasar Afghanistan yanzu haka suna da supreme leader kamar yadda Iran take. Kusan system din iri ɗaya ne da Iran, sai dai akwai ɗan bambance. Wato akwai shi supreme leader, shine kololuwa. Suna da prime minister. A Iran suna da president ne, shugaban ƙasa. Shi kuma a Afghanistan prime minister ne. Wato shi supreme leader din shine ake cewa wato Hibatullah Akhundzada. Sheikh Hibatullah Akhundzada shine supreme leader na ƙasar Afghanistan, kamar yadda a shi a Ayatollah Khamenei yake, shi ma haka wannan yake, wanda suna kololuwar shari'a. Sannan akwai prime minister, shine Maula Hassan Alkund. Maula Hassan Alkund shine prime minister. Sannan shi wannan supreme leader ɗin, wato Hibatullah Akhundzada, yana zaune ne a Kandahar. A tambayar da kai, me yasa yake zama a Kandahar? Wato Kandahar wuri ne yake da muhimmanci fiye da Kabul. Kabul shine capital city. Ideally ya kamata shi Akhundzada ya zauna a shi supreme leader ya zauna a Kabul, amma sai yake zama a Kandahar. Kandahar yana da muhimmanci ga 'yan Taliban, saboda daga nan suka yi launching wannan jihadin nasu. Su ma ai kaman wani juyin juhali ne suka yi a lokacin nan. Wato daga nan suka yi lokacin a Kandahar suka yi launching wannan jihadi, har suka shiga Kabul, suka karɓa Kabul, suka kafa gwamnati a 1996, a lokacin da Rasha ta janye saboda wato inda aka gumurzu, Rasha ta janye, ta fice, ta tsere, ta bar Afghanistan. Bayan ta bar Afghanistan, Afghanistan ta shiga wani hali na wato yaƙin basasa, a inda su Taliban, wato an samu kungiyoyi daban-daban. Taliban suka yi ƙarfi, suka kukan kura, suka tashi daga Kandahar, suka je suka karɓa mulki, suka kafa, wato a lokacin Maula Umar shi ya fara kafa wannan ofishin supreme leader din. Maula Umar, Maula Muhammad Umar, shine farkon supreme leader na ƙasar Afghanistan, wanda ya mutu a 2013, wanda shi Maula Mansur ya taking over, wanda America ta kashe shi a drone attack. Bayan Maula Mansur an kashe shi, shine sai aka sa shi wato Maula Hibatullah Akhundzada, wanda ke shine supreme leader ne yanzu, wanda ya hau a 2021 bayan Taliban sun kuma dawowa sun karɓi mulki, wanda suka na kwana na inda America ta fice ta ba su wuri suka karɓi mulki. To wannan shine tsari. Wato ita a Kabul akwai irin su Baradar, wato Sheikh Abdulgani Baradar, shi kuma wato mataimakin prime minister ne. Su suna Kabul. Shi ma prime minister din a Kabul yake, amma wani lokaci na zuwa a Kandahar, amma shi supreme leader constantly a Kandahar yake, wanda shi kuma dukkansu a ƙarƙashin su suke, kamar yadda Khamenei yake, su ma dukkansu a ƙarƙashin su suke. To wannan shine tsarin yadda abin yake, wanda ke mun riga mun sani yadda wato abubuwa suka, yadda ita Taliban din a farkon zuwan ta, inda ta karɓi mulki a 1996, bayan da kuma aka zo aka a 2000, a 2001 America ta zo ta yaƙe ta. America ta asasa ta, ta karɓi wannan mulki din inda aka yaƙi Rasha suka fice. So bayan Taliban ta taking over a 2001, aka yi September 11 attack, inda take zargin Afghanistan saboda Osama bin Laden yana nan a lokacin na ƙasar Afghanistan, yana auren yar Mullah Umar, wanda aka suka yaƙe ta a 2021. So daga baya kuma suka kuma dawo a 2020, a 2001 suka yaƙe ta, suka kauda Taliban. Amma Taliban ta kuma dawo a 2021 ta karɓa mulki, wanda shine shi wannan wato a Maula wato Hibatullah ko Habatullah Akhundzada, shine supreme leader na ƙasar Afghanistan. Kuma shari'a law suke yi da shi prime minister ɗansa, wato Maula Hassan Alkund, Maula Hassan Muhammad Alkund. Shi kuma Barada mataimakin prime minister ne, wato Abdulgani Barada. To wannan.